Jërëjëf.
Allah Barhama, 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 Baay Barhama.
Jërëjëf.
Allah Baay Barhama. Allah, Allah, Baay Barhama. Allah, Allah, Barhama.
Yanzu a cire kujerar.
Bari, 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 sai danga.
Mama tuma doka mu.
Mr. Mohammed, Mr. Mohammed.
A bude, a bude, a bude, a bude.
Allah Barhama Abdallah. Allah, Allah, Barhama. Allah Barhama Allah.
An ja ka.
A shiga
A bar su kawai su je. A bar su kawai su je, kar a push.
Allah, Allah, Allah,
Allah, la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Illallah,
la ilaha
illallah.
ذكر الأقوال لا إله
إلا الله،
لا إله
إلا الله.
والله لا يرب إلا الإله وحده، لا إله
إلا الله،
لا إله.
Ba da lafiya, Allah ya ba da biyan bukatu, Allah ya ba mu yara masu haddace Kur'ani kamar yaran da muka yi duka. Kowa yana so ya zama cikin gidan shi. Ina cewa Safiya za ta yi.
Sayyida Safiya.
Safiya?
Ba Safiya ba.
أنا أخته. إذا لا أقول سيدة، أنا أخته، أنا أقول لنفسي.
Na'am, Sayyida.
Za ta yi hadarin Juma'a, duk wanda ya yi dama kuma ya iya ya je ya halarci wancan hadarin Juma'a ya yi, saboda alkhairi ne ya kawo muku daga Kaolack, insha Allah ta'ala. Sannu, insha Allah. Yes. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة لأوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات. والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي العباءات وأصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم عن المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام نياس، كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, ga Maulana Sheikh Bai Ibrahim Sheikh Lamin Yas, حفظه الله ورعاه وأدام مرقاه وتولى أموره ظاهرا وباطنا. Shehunnai da mukaddamai duka da 'yan uwana almajirai da sarakuna, ina gaida kowa bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Imamu Dailami ya fidda hadisi a cikin Musnad al-Firdaus daga Mu'az ibn Jabal, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: zikru salihin kaffaratun lizunub. Ambatan salihai yana kankare zunubi. Sannan Ibnu Asakir da Imamu Suyuti sun kawo hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: zikrul anbiya min al-ibada wa zikrul awliya kaffara wa zikrul maut sadaqa wa zikrul qabri yuqarribukum ila al-janna. Ambatan sunan annabawa saboda su ma'asumai ne, to ibada ne. Ambatan sunan waliyai saboda su mahfuzai ne, shi kuma yana kankare zunubi. Yanzu zaman nan da muka yi muna ambatan sunan shi Ibrahim radiyallahu anhu, ba za mu tashi ba sai an gafarta zunubanmu baki ɗaya. An ce a yi magana a kan Shehu, alhali ga Shehu a zaune. Saboda ka ni ina gani abin da ya fi shine Sheikh Bai ko kalmomi biyu ya gaya mana akan Shehu saboda magariba ya yi, shine abin da ya fi dacewa da irin wannan mazauni mai albarka. Magrib saura minti nawa?
إذن من هو الشيخ إبراهيم مع الأستاذ بايمار؟
سيدي، بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya fara da sunan Allah, ya yi salati da neman ƙarin tsira da kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
فهذا السؤال
Ya ce wannan tambaya da Sheikh Bai yayi yanzu
لا يعرف جوابه إلا الله.
Ba wanda ya san amsa sai Allah. A Shehu Ibrahim la ya'lamu kaifa huwa illa huwa.
لأن مقامه لا يعرفه أحد في الدنيا ولا في الآخرة.
Domin matsayin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu babu wani mahaluki ɗaya da ya isa ya san shi ko a duniya ko a lahira.
حتى عن نفسه اكتتامه.
Har akan kansa, matsayinsa a wurin kansa ma koyayye ne.
لكن
Na'am.
إذا أردنا أن نقربه إلى الأذهان رغم أنه في كل القلوب.
Ya ce amma idan muna so mu kusanto da Shehu ga hankula, mu saka shi a cikin zuciyoyi.
هو ابن صاحب الهمة العليا الحاج عبد الله الذي كان همته أن يلد الشيخ التجاني.
Ya ce abinda za mu iya gaya mutane su iya fahimta shine Shehu Ibrahim dan wani wali ne ma'abocin himma, wanda saboda himma ya yi burin shi zai haifi Shehu Tijjani.
وهو في سنة 1911 لما ذهب الحاج عبد الله إلى فاس.
Shekara ta 1313 Shehu Abdullahi radiyallahu anhu ya je ziyarar Shehu Tijjani Fas.
ظهر على قبر الشيخ التجاني غلام له 11 سنة.
Wato sai ya tsaya gaban kabarin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi abubuwa guda 13.
فنظر إليه الحاج عبد الله فوجده ابنه الذي سماه بخاله إبراهيم.
Sai shi Alhaji Abdullahi sai ya ga ɗansa Shehu Ibrahim ya tsaya gaban Shehu Tijjani yana roƙo ya zama shi ne ma abocin faida. Sai ga Shehu Ibrahim a tsaye a kabarin Shehu Tijjani, sai ya gane cewa lallai wannan shi ne ma abocinta.
ثم أدخل سبحته في جيبه ورجع إلى كولخ.
Daga nan sai Shehu Abdullahi sa carbinsa a aljihu, sai ya koma zuwa Kaula.
متأكدا أن سؤاله قد أجاب الله، طلبه قد أجابه الله.
Ya ce ya koma gida yana mai tabbatarwa cewa addu'ar da ya yi da abin da yake roƙo Allah ya tabbatar.
أما والدته سيدة عائشة.
Amma baba Shehu radiyallahu anhu, mahaifiyarsa sunanta sai da Aisha.
هي صاحبة الرؤيا العجيبة.
Ita ce ma'abociyar ru'ya mai ban mamaki.
لأنه رأت
Domin kuwa ta gani
أن القمر الكامل غادر الشرق واتجه إلى الغرب فوقع عليها.
Ta ga wata ya keto ya fito daga gabas ya taho yamma, sai ya faɗo a jikinta.
وهي واقفة في ربوة عالية وتحته جبة مليئة بالماء.
Tana tsaye akan wani gini mai tsawo, ƙarƙashin ginin akwai rijiya ta cika da ruwa.
وقال لها سيدي الحاج عبد الله الكبير:
Sai shi mahaifin Shehu radiyallahu anhu Alhaji Abdullahi Kabir sai ya ce da ita:
إذا لم تلد وارثي لا تلدها أحد من النساء في بيتي.
Ke sai da Aisha, in dai biki haifi magajina ba, mata na duka ba wanda za ta iya haihuwar wanda zai gaje ni.
أما الشيخ إبراهيم
Amma shi Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu,
صاحب الفيضة العظمى،
mabocin faila mai girma,
عندما رفع يده في لون في دار والده،
lokacin da ya ɗaga hannunsa a launin Yasin a gidan mahaifinsa,
معلنا قولته الشهيرة:
yana bayyanar da zancensa wanda yake shahararre:
من التقى بالشيخ التجاني ويريد منه أن يأخذ منه شيئا إذا أتاني سأعطيته إياه.
Duk wanda yake neman ya haɗu da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala ne, yake neman wani abu daga Shehu Tijani, to ya zo ya haɗu da ni ya faɗi ko me, ni zan bashi.
من تمنى أن يتلقى الشيخ التجاني ويتعلم منه شيئا إذا جاءني أعلمه إياه.
Duk wanda yake kwaɗayi ko yake buri ya haɗu da Shehu Tijani ya nemi wani sirri ko ma'arifa ko asiri ko haske, to ya zo ya gaya min, ni zan bashi wannan sirri.
فضل الله أكبر من ذلك.
Kai yan uwa, falalan Allah ya fi wannan girma, kar ku yi mamaki.
تعالى هذا هو ربك عيانا وشهودا بدون دليل أو برهان، فهذا لا يقوم به أحد مع عبد إلا من جاء لهذا العبد أو من جاء لمن جاء لهذا العبد.
Ba wanda ya isa ya ce maka ga Allah, ka ga Allah kuru-kuru ka tabbatar shi ka gani, sai wanda ya je ma wannan bawa ko kuma wanda ya je ma wanda ya je ma wannan bawa.
ومهمته العظمى هو الذي أعلنه.
Himmar Shehu madaukakiya ita ce ta bayyana shi a duniya.
فالأمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا.
Ya ce al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi sallama al-muhammadiyya al-marhuma, manufata da ita, bukatata da ita, in kora su zuwa halarar Ubangiji makagin halitta, in ce da su ha antum rabbukum.
وكان له نصيب كثير من ذلك.
Kuma Allah ya ba shi rabo mai yawa a cikin wannan manufa tashi.
وقد شهد ذلك يندي وتملي.
Hakika kabilar Yandi, garin Yandi da garin Tamale sun tabbatar da wannan.
حتى شيخ إبراهيم شهد لأطفال غانا.
Hatta Shehu Ibrahim da kansa ya yi shaida ga 'ya'ya ƙanana mutanen Ghana.
بعد الصلاة إن شاء الله نكمل.
Na bayan mun yi sallah insha Allah za mu
نرفع الأذان.
A kira sallah. قراءة الأحباب والإكوان خير من قراءة الأوراد والأذكار، لأن الأوراد تقضى وملاقاة الإكوان لا تقضى إذا فاتت. Saboda haka kowa ya zauna a inda yake, mu saurara. Shehu yana gaya mana cewa Yandi ta san Shehu. Wa faidatu Tijani qad tattaffaqat bi Yandi wal anwaru qad tafattaqat. Sannan ya ce Tamal ma ta san Shehu. Na.
شكرا للشيخ باي لمين.
Ya ce Allah ya saka wa shugabanmu Sheikh Bai Lamin.
لأنها ذكرنا بقاعدة هامة في فقه الطريقة.
Ya gaya mana wata ƙa'ida mai mahimmanci a cikin fikihun ɗariƙa.
وهكذا كان جده ووالده.
Hakanan kakansa da babansa akan haka su.
فمن شابه فما ظلم.
Dan ya yi kama da su bai zalunci ba.
قلنا إن مهمة الشيخ إبراهيم
Muna magana ɗazu muka ce ku sani cewa muhim, wato abin da yake muhimmi a rayuwar Shehu radiyallahu anhu,
هي قيادة الأمة الإسلامية إلى حضرة القدس.
Shine jagorantar halitta al'umma al-muhammadiyya zuwa halar tsarkin Allah.
وغانا لها نصيب الأسد من ذلك.
Wato Ghana tana da sakamako mai ƙarfi irin sakamakon zaki a cikin wannan.
وقد شهد ذلك سنة 1952.
Hakika Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wannan a shekara ta 1955.
في أول لقاء مع الكبراء غانا.
A farkon haduwarsa da manyan ƙasar Ghana.
وقد شهد ذلك يندي وتملي.
Hakika da Yandi da Tamale duk sun shaida akan wannan.
وقد شهد ذلك أيضا علاقاته بدولة غانا وعلاقاته برئيس نكروما.
Hakika alaƙar Shehu radiyallahu anhu da daular ƙasar Ghana da kuma alaƙarsa da shugaban ƙasar Ghana Nkrumah yana tabbatar da alaƙar Ghana da Shehu.
وهذا كله يصب في وسط مهمته.
Wannan gaba ɗaya yana zuba ne a tsakiyar abin da Shehu yake ɗauka da mahimmanci.
لأن الحاج نوغا عندما جاء بنكروما من السجن إلى الشيخ إبراهيم،
Domin lokacin da Alhaji Noga ya zo da Nkrumah wurin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bayan ya fito daga kurkuku, prison, ya kawo shi gaban Shehu.
وطفى الأنوار.
Shikenan sai kashe wuta.
قال الشيخ إبراهيم لنكروما عندما طلب منه دعاء: ماذا تريد؟
Lokacin da Shehu na Nkrumah ya nemi buƙata a wurin Shehu, sai Shehu ya ce masa: "Me kake so?"
قال: أريد أن تستقل جولد كوست وأكون رئيسا لها.
Ya ce ina so ƙasar Ghana ta samu yanci, ta tashi daga Gold Coast ta koma Ghana, kuma ni in zama shugaba.
فقال له الشيخ: فهناك كثير من المسلمين، فماذا يكون موقفك عندما تكون رئيسا؟
To kai Nkrumah da kake so ka zama shugaban ƙasar Ghana, Ghana musulmai sun fi yawa. To yanzu idan ka zama shugaban ƙasar Ghana, akwai musulmai da yawa, ya za ka yi da su?
قال له: سأعطيهم حقهم كمواطنين لغانا ومسلمين وأحباب شيخي شيخ إبراهيم.
Ya ce zan ba su haƙƙinsu kamar sauran wato kafirai da kiristoci da maguzawa da suke zaune a ƙasar Ghana, zan ba su haƙƙi, zan ba almajiran shi Ibrahim radiyallahu anhu su ma haƙƙinsu.
ثم اشترى الشيخ بطاقة عضوية من Association Gold Coast Muslim Association.
Na'am. Na'am. Sai Shehu ya sai katin wato zaɓe, lokacin zaɓe ya zo na siyasa, shi ma Shehu sai ya sai kati zai jefa ƙuri'a.
وقال لهم: أنا عضو في جمعيتكم.
Sai Shehu ya ce ni ma zan jefa ƙuri'ata a cikin ƙungiyar ku, jam'iyyar ku.
وطلب منهم أن يساعدوا نكروما.
Kuma Shehu ya nemi manyan malamai da muƙaddamai su taimaki Nkrumah.
ففازت في الرئاسة وأخرجوه من السجن إلى القصر.
Allahu akbar, mu ce Allahu akbar. Karama Shehu radiyallahu anhu, sai ga Nkrumah daga kurkuku, prison, an fito da shi ya zama shugaban ƙasa.
ولما دعا الشيخ لزيارة رسمية إلى غانا،
Lokacin da ya rubuto wasiƙar gayyata daga nan Ghana zuwa Senegal yana gayyatar Shehu radiyallahu anhu,
يقول أستاذنا برحم جوب: لأول مرة أجد أن يفرش السجاد الأحمر لغير رئيس الجمهورية.
Ya ce malaminmu Ustaz almarhum Sheikh Barhama Job yana gaya mana, ya ce farkon inda idan sai fara gani a shimfida jan kafet wani mutum ya hau ba shugaban ƙasa ba, ya ce sai akan Shehu Ibrahim da Nkrumah ya shimfiɗa mishi.
فلما جاء الشيخ لحفلة الوطنية،
Lokacin da Shehu ya zo taron ƙasa da aka yi,
وجد علماء المسلمين في مقدمة الصفوف.
Allahu akbar. Sai ko ya ga Nkrumah ya cika alkawari, ga manyan malamai a ƙasahu na gaba a cikin taron.
لذلك تجد في رسائل نكروما إلى الشيخ: My very dear Sheikh.
Na'am. Na'am.
شيخي العظيم.
Ya ce shi yasa duk wasiƙar Nkrumah zai aika wa Shehu zai rubuta shehi mai girma.
Office of President.
Na'am.
Accra, Ghana, 61.
Ya ce a shekara ta 61.
يقول له في هذه الرسالة:
Yana gaya wa Shehu a wannan wasiƙa:
إن شعب غانا فرحون جدا بخطابك في المغرب في الرباط.
Cewa jama'ar ƙasar Ghana suna farin ciki da wasiƙar da ka rubuta wa Maghrib, garin Riba.
لأن نكروما هو أبو الوحدة الإفريقية في الظاهر، وشيخ إبراهيم هو أبو الروح للوحدة الإفريقية.
Allahu akbar. Domin a lokacin Nkrumah shine uba na neman haɗin kan jama'ar Afirka baki ɗaya a zahiri, amma a ɓoye, a baɗini, shi Ibrahim radiyallahu shine shugaba, shine uba.
أما المبدأ الذي أعلنته في الرباط ففرح فيه شعب غانا هو الدعوة إلى استقلال أفريقيا والوحدة معا.
Ya ce abinda mutanen ƙasar Ghana take farin ciki da shi cikin wasiƙarka da ka rubuta Arba Maghrib shine kana kiran 'yan Afirka baki ɗaya a haɗa kai, Afirka ta zama ƙasa ɗaya. To mu ma muna goyon bayan ka.
قلنا حصل غانا نصيبهم نصيب الأسد من الشيخ.
Ya ce to ƙasar Ghana ta samu rabanta, rabo irin wanda zaki ke kwata a wurin shi Ibrahim radiyallahu anhu.
ووجود وكيل الدعوة سيدي محمد الأمين اليوم هنا وتنفس هنا دليل آخر يؤكد ذلك.
Ya ce kuma ina muku bishara cewa kasancewar wakilin matan nan mai suna Da'adu, shine Sheikh Mahmud Lamin Yes. Da'adu mata Shehu Ibrahim ce, ya wakilta Shehu Lamin, ya ce ɗa ya auri mata ubansa a haramun ce, amma ƙaunata da Annabi matata ce, ka aure ta Lamin. Saboda haka ya zo nan ya zauna ya yi numfashi, wannan kawai yana gwada cewa kuna da rabo mai yawa a wurin Shehu.
فمجيئه لآل شيخ ميكانو.
Ya ce zuwan Sheikh Mahmud Lamin Yas ga iyalan gidan Shehu Abdullahi Mai Kano, wato sai Ali Kalamul Faida.
ولآل شعبان.
Ya ce da kuma iyalan gidan Sheikh Salisu Shaban.
آل شعبان.
Na'am.
دليل على أن المبدأ الذي أقره والده لم ينساه سيدي محمد الأمين.
Allahu akbar. Ya ce wannan yana gwada cewa alkawari da abin da shi Ibrahim radiyallahu anhu, mahaifin Sheikh Mahmud Lamin, ya tabbatar, to Shehu Lamin bai manta ba, yana nan yana tafiya a kai.
لأن الشيخ يقول: الإحسان لا أجازيه بالنسيان.
Shehu Ibrahim yana cewa ni kyakkyawan aiki ba na sakantawa da mantuwa. Duk mutumin da ya yi min abu mai kyau zan saka mishi.
والأكابر من غانا، من بابا مكرنتا إلى ميكانو إلى كل الأكابر، وتعاملهم تعامل المريد مع الشيخ الكبير شيء لا يتنساه الحضرة الإبراهيمية.
Allahu akbar. Ya ce domin kuwa ma'amalar da manyan shehunan ƙasar Ghana irin su Sheikh Adam Baban Makaranta, su Liman Ciroma, su Sheikh Ahmad Babal Wa'iz, su a Sheikh Harun Muhammad, su Sheikh Abdullah Mai Kano, da su Sheikh Salisu Shaban, su Sheikh Usman Nusha Rubutu, makamantan waɗannan manyan, to Shehu ba zai manta da wannan ma'amalar ba. Shi yasa Sheikh Mahmud Lamin Yas yake bin diddigi domin ya saka musu.
لأنهم أوفوا العهد الذي أخذوه من شيخ إبراهيم.
Domin kuwa Na sun cika alkawari wanda suka karɓa daga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, shine shi ko Sheikh Muhammad Lamin Yas yake bi domin ya biya su.
أوفوا بالعهد. أخذوا الفائدة ونشروا في غانا، فوجدنا أولادهم وأحفادهم وأحفاد أحفادهم في محبة وشوق وعشق كما كان أكابرهم.
Domin sun karɓi faida daga Shehu radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya faɗi: wa faidatu Tijani qad tadaffaqat biyandi kazaka fi tamali hina qultu kalimat at-tauhid idh naqadtu an taqtu kull an-nas bi shahada. Yace to Shehu radiyallahu anhu ya ba su wannan faida, sun sha, sun shayar da 'ya'yansu, yau ga 'ya'yansu ma sun shayar da 'ya'yansu, yau ga jikokinsu su ma sun mutu a cikin ƙaunar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
والشيخ باي لمين الذي تركه هنا بابا لمين، نحن نحمد الله تبارك وتعالى في وجوده.
Ya ce a Sheikh Bai Lamin Yes, wanda yake zauna da mu a nan, shine shugaban wannan mazauni, Ya ce mun gode wa Allah da Sheikh Lamin ya haifa mana shi kuma ya ban mana shi a nan.
لأنني وجدت نور الفرح يسطع من وجه أبيه وهو يخاطب الجمهور.
Allahu akbar. Ya ce lokacin da Sheikh Bai Lamin hafizahullah wa ra'ahu yake zaune a nan yake magana da Hausa, mahaifinsa yana zaune, wannan shehi mai girma ce na kalli fuskar shi, na ga haske yana tsatsowa kamar zufa lokacin da yake kallon ɗansa yana jefa kalmomi masu tsada ga masoyin shi Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka fa hani allakum summa hani allakum.
وهو قد أكد الوراثة.
Hakika Sheikh Bai Lamin ya karɓi gado tun mahaifinsa yana da rai.
لأن بابا لمين قال لي أول ما حفظت القرآن أوصاني شيخ بأول بيتين بعد حفظ القرآن: كن ابن من شئت واكتسب أدبا يكفيك محموده على النسب.
Allahu akbar.
إن الفتى من يقول ها أنا ذا، ليس الفتى من يقول كان أبي.
Allahu akbar. Ya ce abin da ya sa shi Ibrahim radiyallahu anhu, Sheikh Muhammad Lamin Yas ya faɗa, ya ce lokacin da na haddace Alkur'ani, babana ya kira ni ya bani waɗansu baituka guda biyu, ya ce da ni kun ibn man shi'ta, ka zama ɗan kowaye, ko ubanka manomi ko makiyayi ko jahili ko ma menene, amma waqta adaban, kai ƙoƙari ka nemi ladabi, ya fi ka mahmudu an nasab, kyakkyawan ladabi zai wadata ka daga cewa kai dan wane ne. Ya ce sannan laisal fata man ya ƙulu ha anaza, ba jarumi ba ne wanda laisal fata man ya ƙulu kana abi, ba jarumi ba ne wanda zai fito ya ce ai babana wane ne. A'a, jarumi shine wanda zai fito ya ce ha anaza, gani na fito, inda wanda ya isa shi ma ya fito.
ونفس الكفاءة التي أظهرها باي لمين هنا أظهره في وظيفة في الاستاد.
Ya ce irin abin da Sheikh Lamin Yas ya bayyana a wannan mazauni shine ya bayyana a wurin wazifa da suka je a cikin wannan kwanaki da suka zo.
عندما ناب عن والده مع الوفد المرافق.
To shi Sheikh Bai Lamin kenan, lokacin da yana ibanci mahaifinsa da su waɗannan shehunnai da suka raka shi, wani abu ya ce wato akwai a cikin tawagar a daman Sheikh Bai Lamin Yas akwai al-muqaddami mai albarka, shi ne Sheikh Ahmad Tijani Kunte.
من أكبر مقدمي بابا لمين.
Ya ce wannan da kuka gani mai farin kayan nan mai jan carbi yana daga cikin manyan mukaddaman Sheikh Muhammad Lamin Yas.
رغم أنه لا يقبل ذلك، لأن مرة قدمت الحاج بايتشوكو وقلت مقدم بابا لمين، قال لا، مقدم الشيخ إبراهيم، أنا ليس مقدم، أنا تلميذ الشيخ إبراهيم.
Allahu akbar. Ya ce amma shi fa bai san wannan maganar da muke yi, dan na taba gaya masa cewa shi muƙaddami ne na Sheikh Muhammad Lamin Yas, ya ce a ni ba muƙaddamin kowa ba ne, ni almajirin Sheikh Ibrahim ne radiyallahu.
ومعنا الحاج نياس حفيد أخو الشيخ إبراهيم الكبير شيخ محمود.
Ya ce sannan kuma ga Sheikh Ibrahim Yas, shi ma ɗan ƙanin shehu ne, shehu yana da ƙani ana kiran sai Mahmud Yas. To wannan da kuka gani a zaune ɗansa ne, jikan shehu ke, jikan shi kenan.
وأختم كلمتي بأن نقول جميعا الحمد لله فيما تركه لنا الشيخ.
Ya ce zan cika magana ta, amma yan uwa ina so gaba ɗaya mu haɗa baki mu ce alhamdulillah akan abin da shehu ya ban mana.
ترك لنا مهجة بيضاء.
Shehu radiyallahu ya bar mana hanya wadda take fara sol, taraktukum alal bayda naqiyan lailu haka naharuha.
معنا الرجل الأعمال الكبير الحسين، هو أمريكي سنغالي.
Ya ce sannan ga wani ɗan uwa nan, wani kuna ganin shi wannan dogon, ya ce ɗan Amerika ne.
عنده إذاعة أفريقيا number 1.
Na.
Again online.
Shi yake shi da aikin abin nan wannan WhatsApp, a Facebook.
Radio online.
Duk wani aikin shi da ake a online, to wannan shi ne yake yi, ana kiran shi sai Kusai.
Hussein.
الحسين با.
Al-Hussein Ba yana Amerika ne, shi yake Shehu Lamin duk ayyukan da yake yi na tafiye-tafiyen shi.
هو أول من استقدم بابا لمين إلى أمريكا.
Shi ne farkon wanda Shehu Lamin ya kai Amerika ya aje shi don ya riƙe masa hidima a can.
وله زاوية هناك.
Kuma yana da zawiya da kuke gani a can Amerika.
ويقوم بدعوة كبيرة جدا.
Kuma a can Amerika yana tsayuwa da kiran mutane zuwa ga Allah, kuma yana ƙoƙari a kai.
والذي أختم بها كلمتي أن نحمد الله على ما تركه لنا الشيخ من أكابر.
Ya ce abin da ya sa zan cika magana ta yanzu, mu gode wa Allah akan abin da Shehu ya bar mana na manya-manyan sahabbansa.
عندنا في سنة 1937 عندما كان يذهب إلى الحج قال لأصحابه في العالم كله: تركت لكم من الأكابر، لو فعل الله ما يشاء في هذا الحج ولم أرجع يستطيعون أن يقودوا أمة محمد إلى بر الأمان.
Allahu akbar. Hajjin Shehu da ya yi na ƙarshe lokacin na shekara 73 da ya je, kamun ya tafi sai ya ce, to ku sani, ko da na tafi ban dawo ba, na bar muku sahabbai na, manyan almajirai na, duk inda nake jan ku kai ku, waɗannan za su iya jan ku su kai ku.
هم سيدي علي، سرين باي، سيد عثمان جاي، شيخ عمر توري وشيخ إبرافال.
Ya ce waɗannan kuwa su ne Sayyidi Ali Sisi, Sheikh Abubakar Sirin Bai, Sheikh Umar Ture, Sheikh Usman Jal, Sheikh Ibrahim. Waɗannan na bar muku su, za su ja ku zuwa ga Allah.
وقال لهم: كونوا كما كنت معكم، لو قيل لأحد منكم ادخل الجنة بدون صاحبه يجب أن لا يدخل.
Allahu akbar. To kun ji yan uwantaka ta Allah ta gaskiya. Ya ce Shehu ya gaya wa waɗannan almajiran nashi manya, ya ce ku zama tare da junanku kamar yadda kuke mu'amala da ni. Da za a tashe ku ranar alkiyama a ce sai bi Ali Sisi shiga aljanna, bai ga Shehu Sirrin Bai ba, kar ya shiga. Shehu Sirrin Bai shiga aljanna, bai ga Umar Ture ba, kar ya shiga. Umar Ture je ka aljanna, bai ga Usman Jai ba, kar ya je. Usman Jai ka je aljanna, bai ga Ibra Fal ba, kar ya je. Ku haɗa kanku ku zama kuna tare. Wannan darasi ne gare mu, mu so junanmu, mu daina kin junanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk abin da zai same ka na alheri, kai fata ya samu ɗan uwanka, kar ka dinga tunanin sharri ya samu ɗan uwanka.
وأنا لو قيل لي غدا ادخل الجنة بدونكم لا أدخل.
Allah. Shi Ibrahim ya ce kun gani ni ne shugaban ku duka ko? Suka ce eh. Ya ce to ni da kaina ranar alkiyama da za a ce in shiga aljanna in waiga ban ga ɗayan cikin ku ba, ba zan shiga ba sai na kan ku tukuna.
وهؤلاء عندما كان يعلمهم وهم شباب، والشيخ عنده 20 سنة وهم 17، قال لهم: أفتيان هذا الدرس فقتم أفاضلا لتقتنصوا على الفراغ المسائل.
Allahu akbar. Ya ce wato Shehu radiyallahu anhu ya tarbiyyanci waɗannan manyan waliyai lokacin yana da shekara 20, su kuma suna shekaru 17 bakwai. Ya ce ku dage, ku zage dantse, ku nemi ilimai, ku zama kun zarce bujiman malamai a kowane zamani.
ولا تتركوا فنا، فتوحيد ربنا لقد جهل الرحمن من كان جاهلا.
Allahu akbar. Ya ce ku zama ƙwararru a kowane fanni, musamman ɓangaren tauhidi na kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin kuwa duk ilimin da mutum ya haddace amma bai san Allah ba, jahili ne shi.
من لم يعرف الحساب فعار على الشاب أن يعد على أصابعه.
Ya ce duk mutumin da bai iya lissafi ba, abun kunya ne a daina kirgawa da hannu. Duk mutumin da bai iya lissafi ba, to gare ya rufa wa kansa asiri, amma da aka kana kirgawa ɗaya, biyu, uku, an san jahili ne, baka san lissafi.
ومن لم يعرف الشعر فكيف يقوم يتحدث في النوادي؟
Ya ce yaya mutumin da bai san Na'am, radiyallahu anhu.
هذا قول شيخ لتلامذته.
Na'am. Ya ce yaya mutumin da bai san birni ba zai, mutumin da bai san labarin ƙauyuka ba zai shigo birni ya ce zai bayanin birni?
من لم يعرف الطب كيف يستشفي وكيف يشفي؟ من لم يعرف علم الطب كيف يستشفي هو بنفسه وكيف يشفي الآخر؟
Ya ce mutumin da bai san aikin likitanci ba, ya zai iya warkar da kansa balle ya warkar da wani?
هكذا حتى انتهى جميع العلوم.
Allahu akbar. Ya ce to haka nan duk gaba ɗaya ilimai suke, Shehu ya yi umarni a neme su baki ɗaya.
هذا هو الرعيل الأول.
Wannan su ne almajiran Shehu na farko.
أما الرعيل الثاني الخلفاء.
Ya ce waɗanda suke na biyu, sahu na biyu na almajiran Shehu.
الحاج عبد الله وشيخ أحمد وشيخ أحمد دام.
Radiyallahu anhu, ya ce su ne manyan 'ya'yan Shehu, kamar Alhaji Abdullahi Asani, kamar Sheikh Ahmad Dam, kamar Sheikh Ahmad Tijani Yes. Waɗannan su ne sahu na biyu.
وصاهم بنفس الوصية.
Shehu su ma ya musu wasiya irin wasiya da ya wasu Sayyidi Ali, su Shehu Sulun Bai.
سمي والدي الشيخ أحمد وشيخ أحمد بهم فلتقتدوا.
Ya ce kai takwaran babana, da kai Sheikh Ahmad mai sunan shehina, da kai Sheikh Ahmad Tijani, ku yi ƙoƙari ku yi koyi da almajirai na farko.
وأما وهذا هو الجيل الثاني.
Waɗannan su ne almajiran Shehu na biyu, sahu na biyu.
أما جيل الثاني ثالث.
Sahun almajiran Shehu na uku.
شيخ محمد نزير، باب الأمين، الخليفة، هذا المجموع كله، شيخ عاقب، شيخ، كلهم.
Ya ce su ne Sheikh Baba Lamin radiyallahu ta'ala anhu, Sheikh Muhammad Nazir Yas radiyallahu ta'ala anhu, al-Khalifa Sheikh Muhammad Mahi Yas da makamantansu. Waɗannan su ne sahu na uku.
فلتعلموا.
Ya ce ku sani.
وعلموا.
Ku sani, ku sanar.
والتزموا لزوم ما لا يلزم.
Ku lazimci abin da wani ku ba zai iya lazimtarsa ba.
بذا تنالوا كل ما تشاءوا.
Da haka za ku samu duk abin da kuke so.
دنيا وأخرى وكما يشاء.
Duniya da lahira kamar yadda kuke so.
حتى الجيل الرابع.
Hatta tawaga ko sahu na almajiran Shehu na huɗu.
أتذكر في 73 كان يدرس إمام شيخ تجان علي سيسي هذا.
Allahu akbar. Ya ce Shehu yana da shekara 73 a lokacin Sheikh Imam Tijjani Sisi, wanda yake shine liman yanzu, a lokacin shi kansa Shehu yana karantar da shi.
أما نصيب غانا اليوم.
Amma sakamakon Ghana, rabon da Ghana ta samu a yau.
من الشيخ.
Daga Shehu radiyallahu anhu.
من الذي قال عنه شيخ إبراهيم.
Abinda Shehu radiyallahu anhu ya faɗi a kansu.
أهيم بدعد.
Ya ce ni ina ɗimuwa da soyayyar matan nan mai suna Da'adu.
وأهيم بدعد ما حييت وإن أمت.
Ya ce ina ɗimuwa da san Da'adu matuƙar ina numfashi, idan ko Allah ya karɓi raina na mutu.
أوكل بدعد من يهيم بها بعد.
To zan ɗaura auren Da'adu ga wanda zai ɗimauta da ƙaunarta bayana.
وهذه المسؤولية كان يعيشها بابا لمين وهو شاب.
Wannan mas'uliya A kanta Sheikh Baba Lamin yake rayuwa tun yana da ƙuruciya kafin ya tsufa.
مرة أنا ذهبت، كان يأخذ بيدي إلى الشيخ إبراهيم وهو يقرأ له الكتب.
Wata rana ya kama hannuna ya tafi da ni wurin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yana karanta littafi.
وشيخ الأمين يقرأ بكل همة.
Sheikh Muhammad Lamin Yas yana karatu da himma da ƙarfi da kuzari.
وشيخ إبراهيم يقابل العالم الذين جاءوا في المولد بكل همة.
Allahu akbar. Shehu kuma yana fuskantar dukkan halitta, Larabawa da baƙaƙe da baibaye da waɗanda suka zo masa Madina da kowace irin himma.
أهل غانا، أهل غامبيا، أهل نيجيريا، أهل مالي، أين المقدم كذا؟ أنا لا، تلميذي لا يكون كذلك، أدعو سيدي علي ليكتب لهم رسالة، هكذا يسوي العالم كله.
Allahu akbar. A lokacin manyan ƙasashe suna zuwa ƙasar Ghana, Najeriya, Gambia, Cameroon, Togo, Burkina, duka suna zuwa. Za a zuwa ce wannan muƙaddami wani kenan daga Najeriya, wannan muƙaddami wani kenan daga Najeriya, wannan muƙaddami wani kenan daga Najeriya. Shehu zai sa sai Ali ya rubuta masa ijaza ya bashi, ba maganar hutu. Shehu yana cikin tsananin himma da kulawa da almajiran shi.
فخطر بالي لقلة علمي وقصور باعي أن الشيخ لا يستمع إلى سيد محمد الأمين وإنما يهتم بهؤلاء فقط.
Allah akbar. Ya ce lokacin da Sheikh Lamin ya kamo hannuna, ni ina ƙarami, ya zo Shehu Ibrahim kuma yana fuskantar waɗannan manyan muƙaddamai. Ya ce shi saboda takaituwar iliminsa da fahimtarsa da ƙarancin shekaru, sai a zuciyarsa sai yana cewa Shehu Ibrahim ba zai saurari Sheikh Lamin Yas ba, saboda ga muƙaddamai ana magana da su, yaushe zai saurare shi? Sai suka taho.
فلما خطر ذلك في بالي
Lokacin da wannan abin tunanin ya ɗarsu a zuciyata,
التفت الشيخ فورا إلى محمد الأمين.
Sai kawai shi Ibrahim ya masai wayo ga ya kalli Sheikh Lamin.
قائلا له: هل نسيت جمع مذاكر سالم؟
Ya ce da shi:
راجع ما تقول.
Allahu akbar. Ya ce masa to ya ce masa ka tunatar da wanda yake tare da kai, kuma ka kula da abin da na sa ka, Ni ɗin nan ina kula da kai a cikin duk abin da kake aikata.
وهنا أختم، وأنا كنت أرتعش لما حدث.
Ya ce to ni ma ya kamata a nan in samu ɗan hutu akan abin da nake faɗi, zan takaita jawabi.
وكان سيدي محمد الأمين يدفعني في حضن شيخي ليطلب لي الدعاء ويضع يده فوق رأسي، لكن في هذه المرة لم أحس برأس الشيخ.
Ya ce Sheikh Muhammad Lamin Yas yana aje ni gaban shehu, ya shehu ya dafa kaina ya min addu'a. Ya ce har yanzu ɗin nan ni ba na jin hannun shehu ya ɗauke daga kaina.
ونهاية القصة كلها
Ya ce ƙarshen abin da nake so in gaya muku a wannan labari baki ɗaya,
أن شعور محمد الأمين بهذه المسؤولية كان منذ صباه.
Ya ce wato shu'urin Shehu Lamin da yake ji na wannan mas'uliya cewa an wakkala masa da'adu tun yana ƙuruciya har yanzu da tsufansa yana kan wannan alƙawari bai canza ba.
فكروا جيدا في الكلمة التي أختم به هذه الجلسة. فلما خرجت مع سيدي محمد الأمين من بيت شيخ إبراهيم،
Ya ce ku yi tunani sosai akan abin da zan faɗi ɗin nan. Lokacin da na fito da ni da Sheikh Baba Lamin daga ɗakin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu,
قلت له: بابا، الأطفال هم أطفال دائما.
Ya ce sai na ce wa Shehu Lamin, kai Sheikh Baba Lamin, yara ne yara ne ko da yaushe.
قال لي: ماذا فعلت اليوم؟ يعني كنت تعمل بالأمس أيضا.
Ya ce ka yi wani abu jiya, yau kuma me kai? Gaya mu.
قلت: لما كنت تقرأ بكل همة وأنا رأيت الشيخ يتحدث مع العالم بكل همة، فكرت أنه لا يستمع إليك وإنما يهتم بهؤلاء فقط.
Ya ce lokacin da ka zo kana karatu da himma, kana ɗaga murya, kana ƙoƙari, shi kuma shi radiyallahu ya fuskantar da himmarsa ga muƙaddamai yana sauraron su. A zuciyata sai na ce ya za a yi shehu ya rabu da waɗannan ya saurare ka?
أنت قال لي: أنت لك الشجاعة أن تفكر في ذلك، أما أنا لأنني متأكد أن الشيخ لا يستمع إلا إلي، لذلك أخطأت.
Sai ce da Ya ce
La ilaha illallah.
Ya ce kai jarumi ne. Ya ce shi yasa kai wannan tunanin cewa shehu ba zai saurare ni ba, muƙaddamai zai saurara. Amma ni ban yi tunanin wani muƙaddami ba, ni na tabbata shehu zai saurare ni, saboda wannan yaƙinin Allah ba zai kunyatar da ni ba. Ina masa magana kawai sai wani sai saurare ni.
فليعطيه الله الصحة.
Allah ya ƙara wa Sheikh Baba Lamin lafiya.
ويعطيه عمرا طويلا.
Allah ya ba shi shekaru masu tsawo.
ويكمل هذه المهمة التي أناطه الشيخ على عاتقه.
Domin ko ya sami damar cika wannan himma da wannan alkawari da shi ya daura masa akan wuyan shi.
بجاه والده مولانا شيخ الإسلام حاج إبراهيم.
Dan alfarman mahaifinsa shugaban Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu.
ويحفظ له أولاده وأصحابه.
Allah ya kiyaye masa ƴaƴansa da almajiransa da masoyansa.
ويرحم صاحب هذا اليوم علي ميكنو.
Allah ya ƙara wa ɗan uwanmu masoyinmu Saidi Ali Kalamul Faida ɗan Sheikh Abdullahi Kano rahama.
ونحيي حفيده وحفيد الشيخ شيخاني شيخ إبراهيم و
Na.
شيخ إبراهيم، شيخاني شيخ إبراهيم وشيخ تيجاني.
Ya ce ina ƙara gaida ɗan uwansa ko
هو حفيد مولانا ميكنو وحفيد الشيخ إبراهيم في نفس الوقت.
Ya ce jikan shi Ibrahim ne kuma jikan shi Abdullahi Kano, saboda haka shi ya haɗe haske biyu, kaga ya zama zannurai ne, saboda haka shi ma ne masa ta'aziyya.
وجدناه هنا بعد أن نحيي خليفته.